Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin littafinmu mai suna Babbar Hujja, wallafar Fatima Ɗahiru Funtuwa. Ni taku Hafsat Idris Adan Mai Gwanjo nake karanto muku. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ba dai ta ce sai kin dawo ba, to yau gashi Allah ya dawowarki. Don haka ne watan nan ba zai ƙare ba zan tsaida lokacin aurenku in Allah ya so gaba ɗayanku. Idan na aurar da ku, Khadija za ta dawo wurina, sai ta ci gaba da yin jami'ar ta a Kaduna. Ya kuma cewa Kubra ta ce na'am Abba, ko kin san Ishaq ya sha zarya wurina akan zancen aurenki ina ƙara mai lokaci? To don haka ba da jimawa ba zan ba shi izinin ya turo a tsaida lokacin auren. Sannan ya juya da kallonsa zuwa ga Ahmad. Ya ce kai kuma ya ake ciki? Gaba ɗaya Kubra da Suhailat suka mai da kallon su gare shi. Suhailat cikin wani irin tashin hankali take kallonsa. Ya ce Abba, dama ɗazun na je gidan kawun. Mun yi magana da shi. Sai ya ce yana son ganin ka. Alhaji Suleiman ya ce kun daidaita da yarinyar ko? Ahmad ya ce eh Abba. Abba ya ce to shikenan, Allah ya kai mu goben zan je in same shi. Ke kuma Kubra, jibi Ishaq zai turo a sa rana saboda kawai sai dai ganin Suhailat suka yi ta miƙe tsaye ta nufi ɗaki da sauri. Tana zuwa ta faɗa kan gado, wani irin matsanancin kuka ya ƙwace mata. Ba jimawa Kubra ta biyo ta, ta zauna kusa da ita tare da sa hannayenta guda biyu ta ɗago ta zaune. Ta ce haba Anty Suhailat, miye haka? Ki bar tada ma kanki hankali har a fahimci halin da ke ciki. Dan yaya Ahmad ya ce yana neman auren wata, ai ba shi ne yin auren ba. Ki ma daina damuwa. Ni na tabbatar wannan auren sai ya lalace kamar yadda malam ya faɗa. Ke ce dai matarsa. Don me za ki riƙa damuwa tun da wuri haka? Suhailat ta share hawayenta ta ce Kubra, gani nake kamar ya Ahmad ba zai aure ni ba. Ko irin damuwa da ni ɗin nan ma fa baya yi. Ni kuma kullum soyayyarsa ƙara azabtar da ni take yi. Wallahi Kubra, idan na rasa ya Ahmad zan iya mutuwa. Ah, bari faɗin haka Anty Suhailat. Me zai hana ba za ki aure shi ba? Za ki aure shi mana. Suhailat ta ce to ba gashi nan ba yana faɗa ma Abba cewa sun daidaita da yarinyar ba. Kin ga ba ma ta ni yake ba kenan. Kubra ta ce to in sun daidaita shine auren? Ai ba shine auren ba. Kuma kin san so nawa ake sa rana kuma daga baya a fasa. Ni ba na so ki karaya Anty Suhailat. Ina tabbatar miki da cewa aikin malamin nan ba a taɓa yi ba a samu nasara ba. Ke ma kuma na tabbatar za a samu. Suhailat ta samu ƙarfin gwiwa game da zancen da ƙanwarta Kubra take yi mata, don haka ta saki fuskarta tare da faɗin to shikenan. Daidai nan Alhaji Suleiman ya shigo ɗakin tare da yin sallama ya ce lafiya, me ya samu Suhailat ɗin? Ta ce Abba, kaina ne na ji yana min ciwo. Ya ce asha, Allah ya sauke, bari in sa Ahmad ya kai ki asibiti yanzun nan don kada ciwon ya hana ki barci. Sannan ya fita ya sanar da Ahmad ya ɗauki mota ya kai Suhailat asibiti. Ya ce to Abba. Suna cikin tafiya yake cewa Suhailat wannan wani irin ciwon kai ne? Tun jiya fa kika faɗa min amma har yanzu bai sauka ba. Ta ce ya sauka, dawowa da yayi. Ya ce baki sha magani ba jiya ko? Ta ce ni ban sha ba. Ya kalle ta sosai ya ce saboda me? Baki son shan magani ko? To shi ma ɗin ba za mu shirya da ke ba. Ba za ki riƙa kula da lafiyar ki ba. Har suka kai asibiti yana yi mata magana. A lokacin ita kuma ta kasa cewa komai, kuma ta kasa fahimtar shin a wani hali take a yanzu, farin ciki ne ko akasin haka. An yi mata aune-aune sosai, sannan aka ba ta sakamakon. Ahmad ya fara dubawa, lokaci guda kuma ya ɗago kai ya kalle ta a razane, ya ce hypertension? Me ya haɗa ki da hawan jini? Ta sayar da kanta ƙasa, shi kuma ya tsare ta da idanu. Ya ga dai ta kasa ba shi amsa sai ya tafi. Ita kuma ta biyo bayansa. Suka shiga mota bayan ya biya ya siyo mata magunguna. Ba wanda ya ƙara yi ma wani magana a cikinsu, kowa da abin da yake rayawa a cikin zuciyar shi har suka isa gida. Suna isa falo ya ajiye magungunan, sannan ya zauna ya ce ɗauko ruwa ki zo ki sha maganin. Ta buɗe firiji ta ɗauko robar ruwa, ya karɓa ya zuba mata a kwaf, sannan ya ci gaba da ɓalle mata maganin ɗaya bayan ɗaya. Yana bata tana sha, sai da ta gama ya ce ni zan riƙe maganin, idan lokaci ya yi ni zan zo in baki da kaina, domin na lura ba son shan magani kike ba. Ya tashi ya wuce ɗakinsa, ita kuma da wani irin kallo cike da ƙaunarsa a cikin zuciyarta. Bayan ya ɓace mata da gani ta ce ya Allah ka mallaka min ya Ahmad.
Ishaq ya turo da magabatansa an sanya musu rana da Kubra. Haka shi ma Ahmad da Hafsat an sanya musu rana aurensu watanni 6 Alhaji Suleiman ya sanya. Yana kuma fata Allah ya kawo masu Suhailat nata don ya haɗa ya yi baki ɗaya. Sannan ya ci gaba da neman ma Khadija makaranta da za ta ci gaba da yi, domin kuwa a yanzu so yake ta dawo hannunsa da zama. Suhailat na kwance Kubra na yi mata fifita duk da sanyin esin da yake bugawa a ɗakin. Amma wata zufa ke ƙara yanko mata, tana ƙara dafe kanta da yake tsananin yi mata ciwo. Kubra ta ce, ai ni al'amarinki ma Anti Suhailat har tsoro yake bani. Gashi nan da nan ɗan tashin hankali ba wani mai yawa ba, har ciwo ya zo ya haye miki. Suhailat ta yi saurin buɗe idanunta ta ce, yanzu kina nufin abin da yake damuna ba wata matsala ba ce? Kina ganin yanzu an sa ranar auren ya Ahmad da wata ba ni ba? Baki san yadda nake jin sa ba ne a cikin zuciyata shi yasa. Sa ranar auren shi da aka yi da Hafsat ya nuna min cewa ba zan aure shi ba, domin ba wata alama da za ta sa a fasa wannan auren. Shi yasa na yi muguwar karaya sosai Kubra. Ya Ahmad ba rabona ba ne. Daidai nan kuwa kuka ya ƙwace mata haɗi da zazzafan tari. Ta ce ba zan iya auren wani ba idan ba ya Ahmad ba, ina son shi. Kubra ta ce kada ki karaya Anti Suhailat, har yanzu muna da sauran lokaci. Ba dai wata 6 aka sa ranar auren ba, to za ki iya ganin ta lalace kafin lokacin ya dawo kuma ya ce yana son ki. Domin ni na riga fa na yarda da maganar malam. Suhailat ta ce ta yaya za a yi ba zan karaya ba? Kwata-kwata ya Ahmad bai taɓa furta min wata kalma da zan san yana so na ba. Kubra kuna dab da ku rasa ni idan ba aure shi ba mutuwa. Kubra ta yi saurin rufe mata baki da hannunta cikin tashin hankali ta ce ba za ki mutu ba Anti Suhailat, insha Allahu za ki aure shi. Bari gobe mu shirya mu koma Kano sai mu sanar da malam halin da ake ciki. Allah ya yarda komai zai daidaita. Haka Kubra ta bata magana har ta samu ta shawo kanta. Washe gari aka yi ta rabon goron sa rana ana kaiwa gidajen 'yan uwa da abokan arziki. Hakan ya ƙara tada masu Suhailat hankali, don har sun yi shirin tafiya Kano ciwon ta ya tashi. Cikin hanzari kuwa aka kai ta asibiti. Taimakon gaggawa aka bata sosai. Kubra ce ke jinyarta ta samu sauƙi. Lokacin da Ahmad ya zo duba ta yake tambayar wai dama tana da wannan larurar ne? Kubra ta ce gaskiya ba ta da shi, daga baya ne dai abin ya same ta. Ya mai da kallonsa akan Suhailat ya ce, wace damuwa ke sanyawa a ranki ne har ta kai ga haka? Kubra ta kalli Suhailat suka haɗa ido. Ya maimaita cikin magiya ya ce, wai me ke daminki? Wa yake ɓata miki rai? Me kika nema kika rasa? Gaba ɗaya tambayoyin sun yi mata yawa ta kasa ba shi amsa. Sai dai kafe su da idanu kawai da ta yi. Ya ƙara matsowa kusa da ita ya ce faɗa min menene? Daidai nan Kubra take ƙyafta mata ido ta sanar da shi. Ita kuma Suhaila ta girgiza mata kai alamar ba za ta iya ba. Sai wasu zafafan hawaye suka gangaro mata. Cikin kuka ta ce ya Ahmad ni ma ban san abin da ke damuna ba. Ya ce to ki riƙa shan maganinki a kan lokaci kuma ki daina yawan tunani kin ji? Ta ɗaga mai kai alamar eh. Kwanan su 2 a asibiti sannan aka sallame su. Suna dawowa gida suka shaida ma Abba da Anti Sa'adatu cewar suna so su je Kano. Abba ya ce to ke Suhaila jikin naki yayi sauƙi ne? Ta ce na sami sauƙi. Ce to ki daina yawan damuwa, ko Ingila kike so ki koma ne? Ta ce a'a Abba. Ya ce to me kike so? Ya ci gaba da cewa ki haƙuri Suhaila, in Allah ya yarda gaba ɗaya zan aurar da ku. Ba za su tafi su bar ki ba. Shi ya sa na sa ranar da tsawo kafin lokacin ke ma Allah ya fito miki da naki mijin. Kin ji? Ki kwantar da hankalinki. Gaba ɗaya sun yi mamakin yadda Abba ya kusa gano meye matsalarta. Sai cewa ta yi, ai ni Abba ban ce aure nake so ba. Ya ce ai na sani, ni ne dai na ga dacewar hakan. Amma ku je ku dawo za a san yadda za a yi. Kwana nawa za ku yi? Kubra ta ce kwana 4. Ya ce to Allah ya kiyaye. Kano. Misalin ƙarfe 4:30 na yamma suka ziyarci gidan Malam Musa. Sun same shi cikin fara'arsa da sakin fuska da ta zame masa ɗabi'arsa ya tarbe su. Su kuma suka gaishe shi. Sannan suka ci gaba da cewa akan maganan nan ne da muka dawo. Ahmad ɗin da take so ɗin nan ne aka sanya ma ranar aure da wata. Ita kuma gashi duk ta kasa kwantar da hankalinta. To shine muke so malam a sama mana mafita. Malam Musa ya jinjina kansa sannan ya ce to al'amari ne na Allah. Lokaci da yawa dama yake badawa.
Amma tabbas ni na san wannan abu zai yi jinkiri, shi kuma jinkiri ga al'amarin Ubangiji alkhairi ne. Amma maganar an sanya mashi rana, ai ba shi ba ne yin auren. Don haka zan kuma yi miki bakin ƙoƙarina don ganin auren nan ya dawo gare ki. Ni na ƙara tabbatar miki da cewa ke ce dai matar Ahmad, sai dai shi ɗan Adam akwai shi da gaggawa, baya son jinkiri. Amma ni ina ƙara baki haƙuri ki kwantar da hankalinki. Abin nan da kike so zai samu, zan kuma ƙara baki wani taimakon yanzu. Nan da nan ya sa allo ya yi rubutu ya wanke, ya haɗa su da wasu garin magani sannan ya bata ya ce ta shanye. Bayan nan kuma ya bata wasu ya ce ta yi wanka da su tsawon kwana 3. Sannan ya ci gaba da ƙarfafa musu gwiwa akan lallai buƙatarsu za ta biya. Nan suka ƙara ajiye mai kuɗi masu yawa sannan suka yi sallama da shi. Bayan sun yi sallar isha'i, suna zaune Suhailat ke ce ma Kubra, ni yau da muka je wurin malamin nan sai na ƙara jin ƙarfin gwiwa, ko ba komai dai na ji sanyi cikin zuciyata, hankalina ya kwanta, kuma na ƙara yadda da al'amarin nan. Kubra ta ce, ai dama Anty Suhailat ke kike tada ma kanki hankali. Ai sa ranar auren ya Ahmad ba shine yake nufin kin rasa shi ba, ko ba komai kuma ai namiji ɗaya mijin mace huɗu ne. Ni fa na yarda da aikin malamin nan, domin ƙawayena da dama sun jarraba kuma an samu nasara. Shi ya sa ni ban taɓa karaya akan cewa ba za ki auri Yaya Ahmad ba. Kawai dai ɗan jinkiri ne aka samu, ni kuma na tabbatar kafin watanni 6 ɗin nan su cika sai mun ga biyan buƙata. Suhailat ta ce, to ni abin da yake ɗaure min kai shine, Malam fa ya sha faɗa min ni ce matar ya Ahmad ta farko. To amma yaya hakan take faruwa? Kubra ta ɗan yi jim sannan ta ce, zai tabbata, mu bari nan da watanni 5 mu gani. Idan bai sauya ra'ayinsa ba, ni na tabbatar kafin lokacin ma komai zai daidaita. Amma kuma Anty Suhailat ina son in tambaye ki. Suhailat ta ce menene? Kubra ta ce na yi mamaki yadda aka kika kamu da son Yaya Ahmad lokaci guda. Gashi har yana nema ya sa ki rasa lafiyarki idan baki same sa ba. Me yasa kike son sa? To masu saurare, duka duka a nan zan tsaya da karanta muku wannan littafi mai suna Babbar Hujja. Sai kun ji ni nan gaba ɗauke da ci gaban wannan labari. Na gode.